وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 13 ga watan 5, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 7 ga watan 12, shekara ta 2022 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littafi wa Dirasatul Islamiyya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai tare da aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Allah maɗaukin sarki ya ce, alam ta'lam, shin baka san anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, haƙiƙa cewa mulkin abin da ke cikin sammai da samman duka, da abin da ke cikin ƙasai da ƙasa ɗin duka, ko da ƙasai ɗin duka, cewa mulkin Allah na, baka san haka ba? To min dunillahi min wali, malakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Min waliyin, wani mataimaki, wala nasirin, haka nan wani mataimaki ma bai zamo ba lakum gare ku min dunillahi koma bayan Allah. Am turiduna, bari wannan magana kawai kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku tambayi manzonku na Annabi alaihi salatu wassalam, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka kama tambayoyi na izgili ga Musa alaihi salam gabani nai. Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yatabaddalil kufra, duk wanda yake ya hurhuri kafirci bil imani da imani, ya mika imani ya karɓi kafirci, to faqad haqiqa dalla, ya bace sawa as-sabil, wato hanya wadda yake ita ce daidaitatta. Wannan aya tare take da ayar da ta gabata, saboda ayar da ta gabata Allah madaukin sarki ya rufe ta da cewa alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka san Allah mai iko na akan komai ba? Aka ce istifhami na tabbatarwa na, haƙiƙa ka san Allah mai iko na akan komai. To duk mi kace Allah na da iko akan komai? Saboda mulkin abin da a cikin sammai da mulkin abin da a cikin ƙasai nashi na. Duk wanda ko ya mallaki sammai da abin da a cikin su, ya mallaki ƙasai da abin da a cikin su, kuma yana tasarrufi yadda ya ga dama, to haƙiƙa mai iko na ko. Ashe idan ka diba wannan aya tana zama kamar dalili ga ayar da ta gabata. To shi na ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Alam ta'lam, shin baka san anna Allah, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, mulku samawati, mulkin sammai da abin da ke cikin su, wal ardi, da mulkin ƙasai da abin da ke cikin su. Mafi yawa ba a jam'in ardu saboda nauyi ga jam'i ne, to sai a sa al dun ta istigraqin jinsi, kamar yadda Sheikh Abdullahi ambata cikin Miftahu Tafsir. Don hakan ga abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai To mulkin Allah na. Yaf'alu, Allah na aikatar da ma yasha'u, duk abin da ya so, fihi ma cikin su. Wa huwa a'lamu bima yata'abbadukum bihi. Allah shine masani ga abin da addidi ya bautar da ku da shi. Ya ga damar ya zo da aya jibi ya koma shafe ta, saboda shi san abin da ya dace. Min nasikhin, na abin da ke shafewa, wa mansukhin, da wanda ake shahiwa. To wa huwa, wannan ayar cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kad dalili, kamar dalili yake ala qaulihi, ga zancen Allah madaukin sarki, anna Allah ala kulli shay'in qadir, li ifadatihi anna man malaka al'alama kullahu qadirun ala kulli shay'in. Saboda wannan ayar na gwadin cewa duk wanda ya mallaki komi to mai iko na ko akan komi. Waliza, saboda wannan, tarakal atif, sai ba a sanya wawu ta adafi ba. Idan aka yi jumla ta biyu wadda ta baya ta zamanto dalili ga jumla da ta gabata, to ba za a sanya wawu ba. Sannan idan jumla ta biyu ta zama ta'kidi ga jumla da ta gabata, to shi ma ba za a sanya wawu ba. To da ire-iren su da yana da yawa, mun yi ta bayanin su cikin alfaslu wal waslu. To irin wannan shine aka yi nan ga don shi ba a ce wa da aka ce alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ba a ce wa alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi ba, aka koma sa wawu don a gwada wannan jumla ta akidi ta bayani ta ga jumla da ta gabata. Waccan ayar tana bayanin kudurar Allah. Don shi ya ce wali za taraka al-atif ko turika al-atif. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Min waliyin, wani masoyi mataimaki, yahfazukum, da zai tsare ku, to ma bai zama balakum gare ku, min dunillahi, koma bayan Allah. Duk wanda kake ganin ka dogara da shi kan zai iya isan ma ga wani al'amari, to ka san da sani ka dogara ga banza, ba zai isa maka in ba Allah na ba. Saboda za a kai lokacin da kowa ta kai ne yake yi. Don shi na Allah madauki sarki ya umarci annabi ne cewa ya dogara a kai ne, wa tawakkala ala al-hayy alladhi la yamut. In za ka dogara, fa tawakkala ala Allah innaka ala al-haqqil mubin. Wani wuri ya ce wa tawakkala ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan rayayye wanda yake bashi mutuwa. Kana iya dogara ga wani, yau da gobe sai a waye gari babu shi. Kaga sai ka koma mai wani mataimaki kenan. Min waliyin, wani mataimaki, yahfazukum, da zai tsare ku, ma bai zamo ba lakum gare ku, min dunillahi, koma bayan Allah. Mahallul jari wal majruri raf'un. Shi min waliyin shine jarrun wa majrurun. Min shine harfin jarra, waliyin shine majrurun bi min. To bagirin da suke suna bagirin raf'a, saboda mubtada'un mubtadana, khabaruhu ma lakum. Abinda a takadirin maganar waliyun ma lakum, to jumlar ma lakum sai ta zan ita ce waton labari ne. Wala nasirin, hakan nan mataimaki, yamna'u ankum azabahu, da zai hanin ku daga azabar Allah. Ba wani mataimaki wanda zai hana Allah shi azabta ku lokacin da ya muradin azabta ku. In atakum, idan har azaban nan ya zai ke muku. Li'anna Allah, saboda Allah madaukakin sarki, huwa alladhi yamliku umurakum, shi wanda ya mallaki al'amuranku, wa yujriha, kuma yana gudanar da waɗannan al'amura naku, ala ma yasluhu lakum, ay ala ma yanfa'ukum wa yaliqu bikum wa yunasibukum. Allah shi an mai gudanar da al'amuranku, yana gudanar da su bisa ga abin da an maslahaku, kuma abin da ke amfaninku, kuma abin da ke dacewa da ku, kuma abin da ke watun munasaba da halinku. Don shi na wani lokaci sai an saukar da aya ana hukunci da ita, sai ga an koma shafi an kawo muku wata. Don wannan ba ita ke yi yanzu ba, wata ke yi, sai a jaye waccan a kawo da ke yi wannan lokaci. Kamar yadda za mu yi misali. A Sheku Abdullahi ya ce wal farqu bainal waliyyi wan nasiri, abinda abbanbanci tsakanin alwaliyu da annasiru, kada kaga an kawo su wuri guda ka ɗauke su duka ɗaya. Yace annal waliyya qad yad'ufu anin nusra, alwaliyu yana iya rauni akan taimakonka, yana iya fara agaza maka sai ya kasa. Amma fa idan aka yi amfani da shi ba ga Allah madaukakin sarki ba, don shi Allah madaukakin sarki ya ce Allahu waliyul ladina amanu, shi kan Allah ba shi rauni wajen taimaka muku. Amma labzin ga larabci yana gwadin haka. Don shi annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba huwa yatawalla salihin. Lalle kan masoyina na haƙiƙa ne mai taimaka mini ga kowane irin al'amari shine Allah. To don hakan ga Allah shine masoyi mataimakin mu'minai. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Kaga kenan wilayar ta saba. Shi wannan cikin duhu yake fitar da ku zuwa ga haske, su ko za su fitar da ku cikin haske su sanya ku cikin duhu. Don shi a Shehu Abdullahi ya ce annal waliya Qad yad'ufu 'anin nusra, zai iya kasawa. Wan Nasiru, shi ko an-nasiru, qad yakunu ajnabiyan, yana iya zama wanda yake ba kuma da alaka da shi, min al-mansuri, daga wanda ya taimaka din. Sai ya zamanto an-nasiru ba ku da zumunta kowace iri, ba ku da alaka kowace iri, zai ganin ka cikin wani hali to sai ya taimake ka. Shi ko alwaliyu cikin ku yake ɗin dan uwana, sai dai yana iya rauni yau gobe ya kasa. Kaga ashe akwai umumi, fa bainahuma umumun min wajhin. Idan ka diba wajen cewa dukkaninsu suna taimakawa, ashe sun yi umumi. Amma in ka diba kuma suna rabuwa ta wani wajihi, saboda annasiru yakunu ajnabiyyan, shi ko alwaliyu la yakunu ajnabiyyan. Wa nazala, wannan aya da aka karanta ta sauka lamma sa'alahu ahlu makkata, lokacin da mutanen Makka suka tambaye, suka roki Annabi alaihi salatu wassalam an yuwassi'aha, ya kamata ya yalwata musu ita Makka din, kuma wa yaj'ala safa, ya sanya dutsen Safa zahaban, ya koma zinari. Kaga akwai izgili. Allah madaukin sarki ya ce ba wato sani abbasu da akan cewa Allah na da ƙudura ba, kuma ba sani abbasu da akan cewa lalle mulkin samai da ƙasai na Allah na ba. Bal turiduna an tas'alu rasulakum, kawai dai kuna muradin naku tambayi manzonku, ku roƙi manzonku shine Muhammadan, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su'alan kama su'il, su'alan ka su'ali qaumi Musa iyahu, ku tambaye shi irin tambayar da mutanen Musa suka kama yi gare shi. Alkafu, kafu ɗin ga takama, mansubatun, wurin wasali sama take, mahallan, amma ga bagiri, don shi ya ce mansubatun mahallan. Sifatun, sifata, sifatu masdarin mahzufin, sifata ga masdari wanda aka shafe. Aturidun am turiduna an tas'alu rasulakum su'alan misla su'ali qaumi Musa iyahum. To shi na ya ce bagirin nasba take. To idan aka ce bagirin nasba take, to ta zama sifa ga mansubi. Mina na an mansubi shine su'alan al-maf'ulul mutlaq wanda aka shafe. Wa ma ɗin nan da aka ce masu ila masdariyatun, masdariyata mausuli na harfi. Don haka zaka game ma da shi da su'ila, sai ka ce su'alan shine masdarin. Ai su'alan misla su'ali Musa. Shin kuna muradin ku kama tambayar Annabi alaihi salatu wassalam tambayoyi na izgili kamar yadda mutanen Musa suka kama mai tambayoyi na izgili? Wannan shine kawai kuke nufi. To idan muka diba nan da ya ce misla su'ali Musa, to ana ce mai min babi idafati almasdari ila maf'ulihi, saboda su'ali Musa ɗin da aka ce Musa, kada ka yi wahamin cewa Musa yi tambaya. Misla su'ali qaumi Musa iyahu, kuna son ku kama tambayar Annabi alaihi salatu wassalam kamar irin tambayar da mutanen Musa suka kama mai min qablu, gabanin aiko Annabi alaihi salatu wassalam, gabanin yanzu. Min qaulihim shine irin zancen su, arina Allah jaharatan. Idan Musa alaihi salatu wassalam yayi wa'azu, yayi wa'azu, wani lokaci sai ka ce ka gwada mun, sai su ce ka gwada she mu Allah bayyane. Kaga tambaya ta izgili. Ai babu wani abu wanda yake yafi Allah fita ga hili, saboda duk komi dilala yake zuwa ga wanda ya yi shi. To hakikanin ku wanda ya sa masa sai Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Haka Allah ba shi buƙatar a gane ga hili, don shi na da ya san kamar ga hili yake gare ku, yassa kuka yi mukhadaba da shi cikin harkun Fatiha da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ana magana da ga'ibi, amma ku da kun san wanda kuke magana da shi kamar ga hili yake, kuka ce iyyaka na'budu, kai muka bauta ma. To misa kuka ki cewa iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in? Kun san wanda kuke magana da shi, wanda kuke roƙo ba koyi yake ba. To irin waɗannan tambayoyi wa gairi zalika da irin wannan, kamar da suke cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya muna mu ma abin bauta. Kaga duk irin waɗannan tambayoyi da mutanen Musa suka yi mai, to suna aka waye gari kuma ga Larabawan Makka suna ganin cewa Annabi alaihi salatu wassalam bari su kama mai irin su. Ya zai zo da littafin da kun kasa abin da an magana ku zo da iri ne, sannan ku kama da zo muku da abubuwan da ko in dabo na yansu hayala ta yanzu ana iya suranta ma dutsen ya koma ma zinari, to shi zai gudun manzo na. To amma ga mu'ujizar da kowa bai iya yinta, ba ta ɗauka ko tashbihi ko at-talabbus, babu rikici cikin Alƙur'ani, magana ta aka zo da ita, in ka isa kai irinta. To kai da ka kasa zuwa da abin da zaka iya shiryawa, Balantana ka ce a zo ma da in yanzu a ce abin wanda zai iya kan nemi ka ce ya zo ma da wani abu, yana da wani ilimi wanda yake iya wannan abin na sihiri, yayi wannan abin baka igitta mai akai ne. Amma magana fa yana da baki, kana da baki. Don haka idan ya zo da wata fasaha, ƙarshen ta kana da fasaha da ta hita shi. To Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da littafin da ya ƙumshi labarin duniya tun farkon kafin a zo da shi, tun kafin samuwarta, kuma har zuwa na aljanna shi aljanna, na wuta shi wuta, amma ana jefa shi gaban aljihu saboda fasaha da ijazi na Alƙur'ani. To kuma kun haka zuwa da shi, to za ku bi wata mu'jiza. Ya kamata ku bari sai kun ƙare da wannan, sai ku ce a zo da wata. Wa gairi zalika wa ala haza, idan muka ɗauki wannan aka fassara am turiduna, ma'ana ta bal turiduna, cewa wannan fassarar da muka yi, wannan jumla ba ta da alaƙa da jumla da ta gabata. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, magana ta ƙare. Sai Allah ya ce am turiduna, ma'ana ta bal turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Jumla ta musta'nafa, ba ta da alaƙa da jumla da ta gabata. To akan wannan fa am, wannan am munqati'atun munqati'ata, wato abin da ya biyo bayanta bai da alaka da abin da ya gabace ta. Don haka dai yanzu maganar bal turiduna an tas'alu rasulakum, abin da kuke nufi ku kama tambayar annabin ku alaihi salatu wassalam kamar yadda mutanen Musa suka kama mai tambayoyi na izgili. To akan wannan kenan. Amma wa yajuzu an takuna muttasilatan mu'adilatan lil hamzati fi alam ta'lam, yana halarta am ɗin nan ta tashi daga munqati'a ta koma muttasila. Idan ta zama muttasila to mu'adilatan, tana mai daidaita abin da ya zo bayan ta da abin da yake ya gabace ta, sai ya zamanto abin da an ma'anar alam ta'alam nan alam ta'alamu, ba ku san haƙiƙa Allah mai iko na akan komai ba, annahu malikul umuri, cewa Allah shine mamallakin al'amurra duka, alqadiru alal ashiya'i, sannan mai iko na akan komai, kulliha, dukkanin al'amura, ya amuru, yana umurta, wa yanha, yana hani, an shahi muta'alliqan nasu, ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yana umurtar duk abin da yake shine daidai, yana hani daga duk abin da bai da kyawu, kullama arada, kuma duk lokacin da ya murada. Am ko kuma ta'lamuna, kun san haka, wa turiduna, kuna nufin dai al'ayata zuwa ƙarshen aya. Kaga sai ya zan abin da ya gabata yana da alaƙa da wato abin da attafi yana da alaƙa da wanda ya gabata. Ma'anar alam ta'lam, alam ta'lamu anna Allaha malikul umuri kulliha, kuma alqadiru ala al-ashiya'i kulliha, yaf'alu fihi ma yasha ko yaf'alu ma yasha wa ya'muru wa yanha, am la ta'lam, am ta'lamun. Shine kaga an hada am ala ta'lamuna am ta'lamun, shine ake. To amma idan aka ce fa muttasilata mu'adila, to dole sai an fassara wato turiduna, an kaddarta mai al'ilmu gabani nai, dole na wannan, saboda a samu alaka, saboda can an samu nafi, to sai ya zamanto abin da za a isbati na nan ya zamanto yana dacewa da abin da aka kore. Can an kore musu mi al'ilmu, an ce alam ta'lamu, shin ba ku sani ba, au ko kuma ta'lamu na kun sani, wa turiduna, kuna nufin kaza kaza kaza, to shi za a kaddarta. Don haka am nan ga ma'anar ta'au, ba ma'anar balgare ta ba kenan. Yana da yawa masail na balaga. Can al-Imam Sayyidi cikin Uqudul Juman cewa min hal istifhamu bil hamzi wa hal man ma wa ayyum kam wa kaifa ayna dal anna mata ayyana fal hamza kuri li talabi tasdiqi wat tasawwuri nahwa zaidun qa'imun adhaka khal am asalun qultu wa dhu tasdiqi hal talihi am munqati'an wasani muttasilan wa lam yuqabbah bani nahwi zaidun qama al jahula arafta thumma awliha al mas'ula ila akhir al abyat. To waɗannan masail na abin da ya shahi balaga yana da yawa. Idan ka ga am ma'anar bal, to ka ce mata munqadi'a. Idan ka samu am ma'anar ta'au, ka ce mata muttasila. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'an bal ala qulubin aqfaluha. Don haka am munqadi'ata. To amma duk lokacin da kaga am ma'anar ta'au, a antum a'lamu amillah, a antum a'lamu aw Allah, Allahu a'lamu. To kaga am nan muttasilata, saboda tana son ta daidaita labzin Allahu shine biyo bayan am da labzin antum da ya gabata. A antum a'lamu amillahu a'lamu?
Kaga jawabi ta ayini shine Allahu a'lam. Amma duk lokacin da ya zan ba haka take nufi ba, to ka ce mun qadi'ata. To shi na ya ce ai alam ta'lamu annahu malikul umuri, alam ta'lamu annahu malikul umuri alqadiru ala al-ashya'i kulliha ya'muru wa yanha kullama arada. Am ta'lamuna wa turiduna. Wa maqsuduha, abin da dai an manufa wannan ayar, al-isa'u bi tarki iqtirahil ayati ta'annuta. Wasici na Allah madaukin sarki ke yi akan rashin neman aya daga cikin ayoyi don izgili. Ba za ka roƙi manzo baka ce zai ke maka da wata aya wanda ke gwadin manzanci ne don kai izgili da shi. Wannan halakata. Kuma wanda ke neman haka tun farko bai da manzancin ba. Amma akwai waɗanda ke neman a ba su aya don su samu abin da za su kafa dalili da shi don yarda da wanda za su ce mai kawo musu aya. To wannan ba shi gwadin haka. Akwai masu zuwa su ce Annabi alaihi salatu wassalam in manzo na ya kira musu iccin can, sai ya ce ga yama iccin can ina kira ne, sai ka zo da kanka. Sai ka ga wasu lokacin da wannan mu'jiza ta bayyana sai ka ga mi sun yi imani nan take, ashe ba su bi aya don ta'annuti ba. To wannan aya tana gwadin cewa lallai ba shi kamata mutum ya nemi wata aya ko da ba ga manzo ba, ko da ga wani bawa na daga cikin bayan Allah, wai ka gwada shi in na Allah na. To ai kana iya neman abin da kake son ya zo da shi ya kasa. To kuma in ya kasa sai zan ba na Allah ba, bai yiwa. Shi ko manzo idan kan neme shi abin nan ba bisa ga izgili ba, to fa zai zo da shi bai kasawa. To idan ya zo da shi dole ka imani. Sannan idan baka yi imani ba a kaddarta don ta'annuti kai, to azaba karana na bambanci da waɗanda ba su yi irin wannan ba. Wa man yatabaddal al-kufra, duk wanda yake ya hurhuri kafirci, bil imani, ya mika imani, ay ya'khudhuhu, ya karɓi kafirci, ba'dalahu, maimakon imani, bi tarkin nazari, ta hanyar rashin lura da ayoyin Allah, wattafaquhi, da tsayawa a aji hankali a fahimta fil ayati, cikin ayoyi, albayyinati, waɗanda aga fili, waɗanda zahiraina, kowa bai musu su in yana da hankali ko mi karamci ne. To duk wanda ya wannan waɗala bayan ne mai gairaha, wani waɗannan ayoyi ta'annutan don izgili, to faqad dalla, haƙiƙa ya ɓace, sawa as-sabili, hanya wadda yake ita ce daidaitatta. An raba sifa zuwa ga mausufi, ainihin as-sawa'u din sifa na ga as-sabil. A haɗa'a ya kuskure ɗariƙar haƙƙi godabin gaskiya. Was-sawa'u fil asli al-wasa'u, tsakiya. To ka san ko idan ka raɗe gehe to kana iya jin bugu, in ma ka buge ko a buge ka. Amma in kana tsakiyar hanya fa, to kaga in Allah ya so tahiya ka kai hakka ta san inda ka kai cikin aminci. Don haka was-sawa'u fil asli al-wasl. Wa ma'anar ayati, abin da an ma'anar wannan aya, la taqtarihu, kada ku yi nemi a baku wata aya bancin abin da aka zai ke muku da shi. Ya ishe ku ku aji hankali ku lura da abin da aka zo muku da shi daga Allah yake ko ba daga gare shi ba. Fatadillu, idan har kuka nemi a baku aya, to fatadillu, bacewa za ku yi. Idan kuka bace ku, wa yu'addiyakum ad-dalal, wannan batar za ta kai ku ila tabdilil kufri, zuwa ga hurhur kafirci, bil imani, da imani. Za ku miƙa imani a baku kafirci, saboda an baka aya baka aji hankali akan ta ba, gaskiya ta ko ba gaskiya ta baka ce a baka wata. To ko an baka ita fa, cira ta za ka yi zuwa ga wata. To haka za ka mai sai ka rasa wato shari'a har rayuwar ta ƙare. Kamar yadda ake samun waɗanda yake ba za su tsaya su aji hankali ba cikin addini. Kullum za ka gane su ba su cikin wannan tafarki, su tumanan su faɗa nan, jibi ka gane shi shi'a, wata ran ka gane shi ya faɗo Kala Kato, wata ran ka ji shi nan, saboda babu inda yake an hankali ne. Da ya tsaya tun farko bisa ga tafarki daidaitacce, abin da magabata suke akai ne, to da bai halaka ba. Balantana shi buƙata zuwa ga ƙirƙirar wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi. Magabata shiryayyi na sun hika kammalallen hankali, sun hika cika. To shi na ya ce zai ɓace. To kada ku yi wannan, idan kuka yi wannan za ku ɓace. Wannan ɓatar da za ku yi za ta kai ku zuwa ga hurhura imani, ku karɓi kafirci. Walamma kanat waqa'atu Uhudin qala ba'd al-yahudi wa huwa Finhas wa ashabuhu li Huzaifata wa Ammar wa ghayrihima irji'u ila dinina fa huwa khairun lakum fa abaw fa nazala wadda kathirun min ahli al-kitab.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم.
إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. الشيخ عبد الله ya ce lokacin da yaƙin Uhudu ya abku, sai sashin Yahudawa suka ce, wa huwa Finhas, shine Finhas, wa ashabuhu, da abokainai, don yana cikin ahbarul yahud, malaman Yahudawa. Ayar tana magana na game da malamansu. Sai suka ce da Huzaifata, ga Huzaifa, wa Ammarin, da Ammar, wa ghairihima, da waninsu, suka ce irji'u ila dinina, ku dawo zuwa ga addininmu, fa huwa khairul lakum, shine mahi alkhairi gare ku. To don an samu rinjaye akan musulmi, don haka sun samu wata shubha wadda za su amfani da ita. Don haka kenan idan musulmi suka ɗauki cewa ba za a samu galaba a kansu ba tunda suna tare da Allah, to shikenan wata ƙafata wadda shaidannu za su amfani da ita wajen raba su da Allah, saboda Allah ba zai gushe yana jarraba bayi ne ba su koma zuwa gare shi. Don haka jaraba ta mai girma aka wa musulmi. To sai suka yi intihazul fursa, wannan damar, bari su kirayi waɗanda suke ganin sun sani ko kuma waɗanda suke ganin kamar suna iya sauraren su, bari su kira su zuwa ga addininsu. Suka ce musu irji'u ila dinina, ko alharbu bainana wa bainahum sijal, aiki tsakanin musulmi da kafira ai guga ne, wata ran ka ɗobo da yawa, wata ran ka ɗebo kaɗan, wata ran su same ku, wata ran ku same su. Idan suka kashe ku kun yi shahada, idan kuka kashe su sun mutu musai. Ila dinina fa huwa khairul lakum, fa abaw, sai su Huzaifa suka ƙi wannan. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka. Allah madaukin sarki ya ce kasirun min ahlil kitabi, zai yawa daga cikin ma'abuta littafi, su ne su Finhas, su ake nufi. Don shi a Shehu Abdullahi ya kaddarta cewa malamansu, saboda an ce min ba'di ma ta bayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Allah madaukin sarki ya ce to zai yawa daga cikin ahlul kitab wadda sun guraci law yaruddunakum, cewa su darzar da ku, su raba ku da addinin ku, min ba'di imanikum, bayan addinin ku, alhalin ku kuffaran, kuna waɗanda kuka yi ridda, suna son ku yi ridda, kamar yadda za mu fassara shi hali, ko kuma suna son su mayar da ku, ay yusayyirunakum kuffaran, su mayar da ku kafirai, sai zan radda tana da ma'ana sayyara. Hasadan, kuma dun ɗai hasada. Su Finhas da sauran malaman Yahuda sun tabbatar da addinin Annabi alaihi salatu wassalam gaskiya na, amma suna son su Huzaifa da makamantansu su bar wannan addini don su tattara da su da su duka cikin halaka. Idan musiba ta game an ce sauƙi ta kai, amma yana da damuwa kaga kai ɗaya baka yadda da wani ba, amma in kana ganin kuna da yawa to kana ɗan jin dama dama. To wannan shine suke neman yawaita kansu. To shi na ya ce law yaruddunakum, suna son mayar da ku kufaran, ku koma kafirai, ko alhalin ku kuna waɗanda kuka yi ridda, min ba'di imanikum, bayan imaninku, hasadan, kuma dun ɗai hasada, min indi anfusihim, ta daga jihar kawunansu, hasada ta wadda yake ba ta da dalili na gaskiya ko guda. Min ba'di, kuma bayan alhaqu, gaskiya ta bayyana, ya bayyana lahum, gare su. Kaga akwai damuwa. Allah madaukakin sarki ya ce ga Annabi alaihi salatu wassalam, ga muminai, fa'afu, ku kau da kai gare su, ko da sun zalunce ku kada ku rama, komi suka yi muku ku ƙyale su, wasfahu, kuma kada ku zarge su, ku ƙyale su kafin a yi umarnin cewa a yaƙe su na, hatta ya atiyallahu bi amrihi, har Allah shi zai ke da umarni nai ya faɗi yadda za a yi a kansu, amma dai yanzu kada ku yi musu komi. Sannan cikin ranku kada ku sa wata illa cikin rayuwarku. An gyara zahirinku, an gyara baɗininku. Hatta ya ati Allahu bi amrihi, inna Allah, lallai Allah madaukakin sarki, qadiru, mai iko na, ala kulli shay'in, bisa ga komi. Allah madaukakin sarki ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, zai yawa daga cikin ma'abuta littafi, wa hum ahbaruhum, su ne mallamansu, To sun guraci abinda yasa aka ce ahbar, saboda an ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Ba wanda ke gano gaskiya sai malami, saboda jahili ba zai iya ganowa ba. To ashe malaman Yahudawa suna suka guraci law yaruddunakum, law masdariyatun masdariyata. Don haka law da yaruddu zaka mayar da shi radda, shine masdari. Fa'alun qiyasu masdaril mu'adda min zi salasatin ka radda radda. Don hakan ga wadda kasirun min ahlil kitabi raddakum, suna sun mayar da ku kuffaran kafirai, ko suna sun wato darzar da ku min ba'di imanikum, bayan imaninku, alhalin ku kuffaran kuna masu yin ridda. Sai zan radda ba ma'anar sayyara gare ta ba. Murtaddina, kuna masu yin ridda, halu min dhamiril mukhadabina, shine kum halina daga wancan lamiri na wanda ake mukhadaba da su. Yaruddunakum min ba'di imanikum, shi kuffaran an fassara shi hali. Sannan wajen li'irabi kuma sun yi li'irabi ne cewa maf'uli na biyu ga radda, yaruddunakum kuffara ko yaruddunakum min ba'di imanikum hala kaunikum kuffara, kuna masu yin ridda. Duk wanda aka yi yayi. Hasadan maf'ulun lahu, wai dummi su Yahudawa ke gurin ko koma kafirai? Don hasada, shine maf'ulun lahu, maf'ulun li ajlihi kenan. Ka'inan kuma wannan hasada wadda ta kasance min indi anfusihim, daga jihar rayukansu. Ay hamalathum alaihi anfusuhum alkhabisatu, rayukansu kaskantacci su suka ɗauke su akan yin hasada. Wannan hasadar sai ta jewa su zuwa ga guri, gurin nan kuma na ku kafirta. Wa yajuzu an yata'allaqa bi kalimati wadda, shi min indi anfusihim yana halarta ya koma zai yi ta'alluki da wadda, suna guri, wannan gurin kuma min indi anfusihim, ba hasada daga jihar rayukansu ba, gurin nan daga jihar rayukansu. Wadda ai ma'ana ta kenan tamannau zalika, sun guraci halaka ku, ku bar addinin ku, min indi anfusihim la min qibalil haqqi, daga jihar kawunan su na wannan gurin yanzu, amma ba daga gaskiya ba. Min ba'di kuma bayan ma masdariyata, ai min ba'di tabayyunil haqqi lahum, bayan bayyana gaskiya gare su. Fit taurati, cikin attaura, saboda cikin attaura suka san duk abin da haƙiƙanin Annabi alaihi salatu wassalam. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaqqu fi sha'anin nabi sallallahu alaihi wassalam annahu sidqun, cewa Annabi gaskiya na, bil mu'jizati, kuma da mu'jizoji fa waɗanda sun ha gani, wan nu'uti, da sifofi, almazkurati, waɗanda aka ambata, fiha, cikin attaura. Duk abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi ba baƙo na gun Yahudawa ba. Cikin attaura an faɗi zai zo da kaza da kaza da kaza. Kai duk da sunanai yadda yake cikin attaura haka an ka faɗa musu ci min ba'd ismuhu Ahmad, kuma haka yake can ciki. Min to shi na bil mu'jizati wan nu'util mazkurati fiha. Allah madaukin sarki ya ce fa'afu anhum, ku kauda kai gare su, ku yi musu afwa kenan, ku yafi. Idan aka ce ku kai afwa, to ana nufin kada karama. Ai utrukuhum, ku bar su. Wasfahu, ku kauda kai, ai a'ridu, ku kauda kai. Don haka can ku yi musu afuwa, ku yafi. Nan wasfahu kuma ku kauda kai. Abinda afuwa kamar yadda zai bayani cewa idan mutum ya ci amana ka, kada karama, to kai mai afuwa. Sannan abinda asafu, kauda kai, shi kuma cikin ranka ka ji baka jin komi game da shi. Kana iya baka rama, amma dai kana burin can gaba wani ya rama ma ni, ko can ya ƙetar diga mota ta take shi, ko ya aika a yi mai oda tirela ta faɗi, da ire-iren waɗannan abubuwa da a cikin rayuwa. To amma Allah maɗaukin sarki abinda an muradi ne gyara zahirin al'umma kuma da baɗininsu. Idan dai baka rama ga hili ba, to cikin rai ma kakka ƙyace. Kaga fa'afu, ku yi afwa, wasfahu, sannan kada ku ji komi cikin ranku. A'ridu fala tujazuhum, kada ku saka musu zahiran wa batina. Ku yi ta hankuri hatta ya atiya Allahu, har Allah shi zai ke bi amrihi, da umarni ne, fihim, game da sha'aninsu. Ku bari har Allah ya faɗi yadda yake so ai da su. Min alqitali, na yaƙi, wasabida, kamewa. Libani Quraizata wa ijla'in Nadir, kaga an samu yaƙi, an yaƙi Bani Quraiza, sannan an kori Banu Nadir. To kaga wannan, kaga umarnin Allah zai ki. Sannan kuma daga nan aka saukar da qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Sannan aka koma shahewa hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Don hakan ga hali uku ga yaƙi kenan. Lallai farko ku yafi, kuma kada ku ji komi cikin rai.
To daga nan daga baya sai ku samu ƙarfi, kuma Allah ya ba da umarni yanzu a yaƙa. To amma yaƙin nan za a yi ta yi ne matuƙar ba su yarda da cewa ƙasƙantacci na ba, sun haka ba da wani abu su ba da rabanu. To shikenan, kuma suna nan cikin ƙasƙanci, don haka ba sai kun yaƙe su ba, sai ku ta yi ta yaƙar waɗanda sun kaƙi ba da rabanu. To yanzu babu ko guda ko babu yaƙi, babu rabanu, kuma babu kau da kai. Hatta ya ati Allahu bi amrihi. Wal afu, abin da ake nuhi da al afu, tarku uqubatil muznibi, rashin azabta wanda ya laifi. Wasafu ko tarku tasribihi, rashin zargi ne. Ashe idan kuka diba tarku uqubatil muznibi, kaga ya ƙunshi abin da azzani aka la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. To cikin rai kaga Yusuf alaihi salam ce la tasriba alaikum al-yawm, don ka san zai yawa wani ka cewa ya ƙyale in babu komi, amma ya haƙi musamman ga shugaba. Amma ƴan uwa ne da sun ka san larabci da cewa la tasriba alaikum al-yawma, to sun san bai musu komi, ni cikin rai ne bai jin komi game da su. To wa hadha, wannan ayar da Allah ya ce fa'afu wasfahu min al-mansa'i, tana daga cikin abin da al-mansa'u can ma nansakh min ayatin aw nansa'aha an karanta. Abinda ake ce ma al-mansa'u yana da kashe-kashe. Daga cikin kashe-kashe ne ainihi an takuna al-ahkamu saqilatan, hukumci hukumci su zan lalle nauyi gare suna da ƙarfi. Lakin dhurufu, sai dai ya zamanto lokacin da ake son ayi abin to ghairu muwatiyatin laha, lokaci bai iya dacewa da wannan hukuncin. Lalle haƙiƙani abin da an muradin Allah a yaƙi duk wanda bai yadda da kalimar Allah ba. To kaga al-ahkamu thaqila, hukumci hukumci na masu nauyi. Amma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yana shi kadai tare da waɗanda suka yi imani ba su da yawa, wannan hali bai hukunta a yaƙi a duniya duka, bai dace ba. Don abin da an muradin Allah, ku yi yaƙi da kanku don ku samu wannan halala. To akwai kuma gwargwadon abin da Allah ya kaddara na adadi na musulmi wanda ke iya don har adadi na kafirai. Allah zai iya gudda kafirai da atan wahida, amma ku yake son ku yi aikin don ku samu wannan falala. To kuma yanzu yawan ku bai kai lokacin da za ku iya har wannan gayya ba. Don hakan ga wannan aya almansa yana cikin abin da ba shahewa aka yi ba, saboda wasu sun yawaita wajen kawo annasikh wal mansukh, sai ya zanga gaba ɗaya Qur'ani za ka gane shi annasikh wal mansukh na. Don shi al-Imam Sayyidi ce qad akthara an-nasu fil mansukh min adadi wa adkhalu fihi ayan laysa tanhasiru wa haka tahrira ayin la mazida laha 20 harraraha al-huzzaq wal kubaru آي التوجه حيث المرء كان وأن يوصي لأهليه عند الموت مهتدر وحرمة الأكل بعد نوم معرفة وفدية لمطيء الصوم مشتهر وحق تقواه فيما صح في أثر وفي الهرام قتال للأولى كفروا والاعتداد بحول مع وصيتها وأن يدان حديث النفس والفكر إلى آخر الأبيات. Mutane sun yi ta kawo, amma duk annasikh wal mansukh bai wuce aya 20 ba. Amma su lasta alaihim bi musaidir fa'afu wasfahu ba annasikh wal mansukh na ba, a almansa'una. Yanzu abin da hali ke hukuntawa ba mu da yawa, don hakan ga yanzu kada mu yi yaki. Fa'afu wasfahu, mun yi ƙarfi, qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Don haka wannan yanzu ake aiki da shi. Don hakan ga idan lokaci ne ya wuce na aiki, sai a yi aiki da wancan da ka bi mai. Don haka wacce ne in yanzu mun ka koma cikin rauni irin wancan, sai mu koma ɗauko salasta alaihim bi musaidir su fa'afu wasfahu. Muna nan amma muna shiri. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yayi. Da Allah ya ce fa'afu wasfahu, sai aka ce ma Annabi da mu'minai ku yi ta sallah, ku yi ta azumma, ku yi ta zakka, duk al-isti'dad na walau aradul khuruj la addu lahu udda. Kuna nan kuna kera makamai, kuna nan kuna shirye-shirye, amma ba ku da yawa. In sun taba ku yi shiru. Radda ƙarfin ku ya bayyana, sai ku tallabu waccan aya ta yaƙi, sai ku yi yaƙi. Don haka yanzu kuna da rauni, amma kuma babu alamar yaƙi nan gaba don babu shiri. Babu shiri nan ba a nuhi ne. Su ko ga suna suna tattali, don suna aza shiri annan kuna yi, sun aza masu imanin gaskiya kuke. Suna da nukiliya babu adadi. Ba ku shiri cikin rai kuma ba ku shiri zahiri. To shi na ya ce min wannan wa hadha min al-mansa'i li'anna Allah hadda nihayat al-afwi was-safi. Dun al-afwu was-safu Allah ya sa mai adadi.
Cewa ya fa'afu wasfahu hatta ya ati Allahu bi amrihi. Hankurin da za ku yi da kauda kan da za ku yi da yafe wadda za ku yi har izuwa mi zuwa ga Allah shi zai ke da wani umarni na kenan. Ashe kaga al'afu da as-safu tun radda aka saukar da shi an haɗe yana da mi adadi, yana da lokaci. To ashe ko abin da ya to baya ne ba shahi shi ba, a aiki dai zai fara shi kuma ya fara nashi aiki. To min qibalil mansa yana da yawa. Walaysa min al mansukhi, bai cikin abin da aka shafe. Izil amru ghairu mutlaqin, saboda cewar da Allah ya fa'afu ku yafi, wasfahu ku kauda kai, ba mutlaqan na ba an ka ce ku yi ta yi har abada, hatta ya ati Allahu bi amri. To ashe tunda ba mutlaqi na ba muqayyadi na, ashe ko lokacin da wani abu ya zo to aikin wannan na ya ƙare, ba shahi shi na zai yi ba. Don haka sai ku dibi illolin da suka sa aka yi amfani da waɗannan ayoyi. Idan suka same ku, ku yi amfani da su. Idan suka wuce, sai ku yi amfani da abin da Allah ya zo da shi bayan su. Inna Allah, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki, ƙadirun mai iko na ala kulli shay'in, bisa ga ɗakwacin komi. Ya ƙadiru, yana da iko alal intiqamin minhum, yana da iko akan yin azaba ga waɗannan da ke izgili da Annabi alaihi salatu wassalam, da waɗanda ke cewa babu annasikh wal mansukh, su ne Yahudawa da waɗanda suka bi su na bataccin waɗanda suka ce babu cikin musulmi sai sun ka halaka. Lalle akwai annasikh wal mansukh naqlan wa aqlan, kuma waɗannan ayoyi suna dilala zuwa gare shi. Insha Allah nan za mu tsaya saboda muna son mu taɓa minanul mannan. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, shi shafe cikin zukatanmu.